أن تدخلني ربي الجنة، هذا أقصى ما أتمنى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana rana ta Asabar, watan Safar, hijira na da shekara 1446, daidai da watan Agusta shekara ta 2024. Allah ya ƙara tara mu a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun da muka saba gudanarwa na Mukhtasar Al-Akhdari, littafin da yake koyar da mu yadda za mu bautatawa Ubangijinmu. Idan ba mu manta ba, wannan shine majalisi na 13 insha Allah. A satin da ya gabata mun shiga cikin magana da malam ya kawo a wannan littafi mai albarka akan abin da ya danganci wanka, wato wanka na tsarki cikin addinin Musulunci. Mun ambata abubuwan da suke sanya a yi wanka, mun kuma ambata kwatancin yadda siffar wanka ɗin take. Baya ga wannan, a satin da ya wuce ɗin dai mun yi bayani akan cewa ga farillan wanka da malam ya ayyana mana, ya ce fara'idul ghusli, farillan wanka, an-niyyatu, niyya, inda shuru'i, yayin farawa, wal fawru, da yi da gaggautawa yayin yin wanka ɗin, wal dalku, da cuccuɗawa, wal umum, da gama jiki da ruwa, ya zama ko ina na jikin mai yin wankan ya ruwa ya sami wannan waje ɗin. So baya ga wannan, a nan muka tsaya a satin da ya gabata. So sai malam ya ci gaba da mana bayani. Malam ya ce wa sunanuhu, sunnoninsa. Mun sha yin bayani al'amura da ake yi a cikin ibadu na addinin Musulunci, za ka ga suna da farillai, abin da dole sai ka yi a cikinsu sannan za su cika. Sa'annan za ka ga suna da sunnoni, abin da su ma ake buƙatar ka yi su, in baka yi su ba aikin bai cika ba da yadda ake so, amma an karɓa. Akwai kuma abin da ake ce mustahabbai, wanda ko baka yi su ba an ci aikin ya cika, amma in ka yi su kuma zai ƙara mai armashi, zai ƙara mai falala a wurin Allah. To malam ya ce wa sunanuhu, sunnonin wanka, ghaslul yadaini ila al-ku'aini, wanke hannuwa zuwa tsintsiyar hannu. Duk wanda zai yi wanka a ƙarshe, siffar wanka iri biyu ne, kamar yadda muka yi bayani. Akwai sifatul ijza, akwai sifatul kamal. Akwai siffar yadda za ka yi wankan janaba, wankan tsarki, yadda kamal, cikakkiyar siffa yadda aka ruwaito manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi daga farko har ƙarshe. Akwai kuma sifatul ijza, wannan idan ka yi ya halasta, wankan ka yayi, amma kuma baka kai wancan da yayi cikakke falala ba. Yaya waɗannan mabambantan siffofin suke? Aisha radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da Maimuna radiyallahu anha, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, uwayen mu'minai, sun ruwaito yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake wankan ainihin a tsarki. Yadda yake yi a taƙaice shine hadisin Muslim ne, al-Imam Muslim ya ruwaito shi. Yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi a taƙaice shine, idan manzon Allah ya zo zai yi wanka na ainihin tsarki, Yakan fara wanke hannunsa a wajen ruwa, saboda wanda zai yi wanka ai botiki zai zo da shi na ruwa, ba buta ba. To don haka zai tankaɗo ruwa a waje, zai wanke hannunsa zuwa tsintsiyar hannu nan kenan. Zai wanke hannunsa su uku. Mu ji da kyau jama'a. Zai wanke hannunsa su uku. Bayan ya yi wannan sai ya yi tsarki, sai ya tsarki a al'aurarsa. Bayan ya yi tsarki, to kuma sai ya yi alaula. Alaula wannan da muka sani, alaula ya wanke hannu, bayan ya wanke hannu ya kuskuren baki, ya shaƙa ruwa, ya tace, ya wanke fuska, ya yi shafan kai, ya wanke fuska, ya wanke hannuwa, ya yi shafan kai. To idan ya yi shafan kai sai ya tsaya, baya wanke kafa. To kuma sai ya ɗibi ruwa sai ya wanke kansa. In aka ce kai shine daga nan abin da ya sama, sai ya wanke, ya ƙara wankewa, ya ƙara wankewa, ya yi sau uku. Idan ya wanke kansa, to kuma sai ya ƙara ɗiban ruwa, sai ya fara wanke ɓangaren jikinsa na dama. In ya gama wanke ɓangaren jikinsa na dama, ko ina da ko ina ya cuccuɗa, ya cuccuɗa, ya cuccuɗa, ko ina ruwa ya bi, sai kuma ya wanke ɓangaren jikinsa na hagu, shi ma ya cuccuɗa, ya cuccuɗa. Bayan ya gama wanke duka jikinsa, ɗazu ai ya faro alaula, amma menene bai ƙarasa ba a cikin alaular? Wanke ƙafa. To sai ya matsa gefe guda kuma sai ya wanke ƙafarsa. To shi kenan wanka ya ƙare. Kun ji yadda ainihin sifatul kamal take, cikakkiyar siffar yadda ake wanka. Za ka fara wanke hannunka sau uku, ka ainihin yi tsarki, bayan yin tsarki ka wanke kanka sau uku, sannan ka watsa. A'a, bayan ka wanke hannunka sau uku ka yi tsarki, sai ka yi alaula. Amma a alaular kar ka wanke ƙafa. Wala la'alla ko ka wanke ƙafa babu laifi, amma dai yadda ya zo a hadisin ba ka wanke ƙafa sai a ƙarshe. To bayan ka yi alaula sai ka wanke kanka sau uku. Bayan ka wanke kanka sau uku sai ka yi ainihin wanke ɓangaren jikinka na dama, sai ka wanke ɓangaren jikinka na hagu, dukkan jikinka ya zama ko ina ruwa ya shiga. To kuma sai ka yi wankin ƙafa a ƙarshe. To daga nan shi kenan wanka ya ƙare. To wannan ita ce cikakkiyar siffa. Akwai kuma sifatul ijza, wacce ita kuma wannan siffa ce da idan kai wankan yayi amma baka kai wancan falala ba. Yaya ita ake yin ta? Ita niyya kawai take buƙata, sai gama jiki da ruwa. Idan dai ka sa niyya, dama ita ma wannan na farkon da muka yi ai dole sai da niyya ko? Dole dukkan wani aiki sai da niyya. Dama dole in ka ɗauki ruwa za ka fara ya zama kana da niyyar za ka yi wankan tsarki ne, ba niyyar za ka yi wankan dauɗa ba. Jama'a, wanda ya wanka da niyyar cire ƙazanta a jikin shi bai yi wankan tsarki ba, ko da ya yi yadda aka siffanta ɗin nan. A'a, niyyar ka a rai za ka yi wankan tsarki ne domin ka samu damar ci gaba da yi wa Allah ibada. Shi ne niyyar. To shi ma wannan wanka wancan na farko, wannan na biyu ɗin, shi ma idan ka sami ruwa, shi kuma yadda za a yi shi, niyyar kawai in dai ka raya a ranka cewa za ka yi wanka ne domin yin ma Allah ibada. To shi kenan sai ka kwarara ma jikinka ruwa kawai. Ka zuba ruwa ko ina. Ko ina ya shiga, kamar za ko ina, ba sai ka yi daki daki, ka yi wannan daga nan, ka yi alwala, ka yi waye, ba a buƙata. Wannan sifatul ijza ke. In dai jikinka ya game duka da ruwa, to shi kenan ka gama wanka. Wannan ruwan kuma ba dole sai wanda ka ɗibo ba, ko kogi ne, in dai ruwan mai tsarki ne, ko kududdufi ne, in dai ruwan mai tsarki ne, ko swimming pool ne na zamani, in dai ruwan mai tsarki ne, kai ko ina ne, in dai wannan ruwa ne kuma mai tsarki ne, kawai bancala. In dai ka gama jikinka da ruwa, to shikenan. Idan ka fito, abin da ake buƙata sai ka kuskura baki ka shaƙa ruwa. Iyakar ta kenan. Da kai jikinka ko ina ya samu ruwa, shikenan sai ka kuskura baki, saboda ai ruwan da ya shafi jikinka la'alla bai shiga bakinka ba, la'alla hancinka bai san ana yi ba. To sai ka kuskura baki ka shaƙa ruwa. Shikenan ka gama wanka, sifatul ijza. Sifatu kamal kuma kun ji yadda take. To idan aka ce wannan shi ma da ba a yi wancan din ba yayi, to kun ga duk abin da ake yi a wancan wanda ba a yi a wannan, kamar alwala, ya zama sunna ke. Idan kai ka sami lada, idan baka yi ba kuma wankan ba za a ce babu ba. To wannan shine sunnoni.
Shi yasa malai ya fara mana cewa na farko shine ghaslul yadaini, ainihin wanke hannuwa, inda alqu'aini, ila alqu'aini, tare da ainihin tsintsiyar hannu kenan. Kal wudu'i, malai ya ce kamar dai zaka yi alaula. To dama kusan a iya cewa alaular ne, tunda hadisin haka ya ainihin bayyana. Ita ma cewa ta yana wanke hannunsa sannan ya summa ya tawadda'a ko alwudu'ul lis-sala, kaman yana yin alaula makamanciyar alaular da ake yi a yayin da ake yin ma Allah sallah. To bayan ka ya sai kuma ya kuskura, wal madmadatu, da kuskurar baki, wal istinshaqu, da shaƙarwa, wal istintharu, da fyacewa, wa ghasl simakhil udhnaini, udhni, da wanke ainihin kunne, shafan ainihin kunne ke. Wa hiya thuqbatu ad-dakhilatu fi ar-ra's. Mala ya ce idan baka san kunne ba, shine wannan kafar da ta shiga cikin kunne, ta shiga cikin kai. Ai kowa da ya san kunne, to shi ma sai ka ainihin wanke shi. Sai mala ya ce wa amma sahfatul udhni, amma bayan kunne da fatun da ke nan, fa yajibu ghaslu zahiriha wa batiniha, ya halasta, ya wajaba ka wanke cikinta da wajenta. Ba za ka ce in kai haka kawai yayi ba, a'a, nan shi ma wannan fatan ta ciki da ta waje sai ka wanke. Abin da ya yi haka ya tafi da fuska waje kenan, abin da ya baya haka ya tafi da kai baya kenan, to shi ma duka sai ya san ruwa ya shafe shi da niyyar wanka. To sai malam ya ce wa fada'iluhu, waɗannan su ne sunnonin wanka. Mun ji ai ghaslul yadaini ila al-ku'aini, wanke hannu zuwa tsintsiyar hannu tare da tsintsiyar hannu, kalwudu'i, kamar alwala, wal madmadatu, da kuskuren baki, wal istinshaqu, da shaƙarwa, wal istintharu, da fyacewa, wa ghaslu simakhil uznai, da ainihin wanke kunne, shafan kunne. Wa hiya as-suqbatu dakhila fi ar-ra's, ita ce wannan kafa da ta shiga cikin kai. Wa amma sahfatul udhni, amma ainihin fatar da take jikin kunne, fa yajibu ghaslu zahiriha wa batiniha, ya wajaba ka wanke cikinta da wajenta. To waɗannan su ne sunnonin alwala. Duk da wasu malamai suna ganin ɓangaren abin da ya shafi kuskuren baki da shaƙa ruwa a ba sunna ba ne, dole ne. Wasu malamai sun tafi akan dole ne. Wasu sun ce ai yadda yake sunna a alaula, shi ma a nan sunna ne. Wasu sun ce a'a, a wurin alaula sunna ne, amma a nan dole ne. Wasu suka ce a'a, a wurin alaula ne ma dole, amma a nan sunna ne. Ga dai shi nan. To ana dai buƙata in dai za ka yi sifatu kamar dama sai ka yi irin wannan ɗin, saboda tsara samun falala da ƙara samun natija daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce wa fada'iluhu, sai ainihin mustahabbai na wanka. Menene mustahabban wanka su kuma? Malam ya ce albidayatu bi ghaslin najasati. Idan za ka fara wanka, kafin kai wanka shine ai muka ce a sifatul kamali kai tsarki ko? To shi yasa malam ya ce ka fara wanke najasar da take jikinka, kai ma al'aurar ka tsarki, ya zama ka tsarkaku. Bayan ka yi tsarki, summa zakari, sannan ka wanke ainihin azzakarinka. Fayanwi indahu, sai kai ainihin niyya a wurin wankewa. Niyyar zaka wanke shi ne da niyyar tsarkin shiga cikin yin wanka da zaka yi ma Allah subhanahu wataala. Kamar da na ambata jama'a, duk wanda ya yi wanka ya gama wankan shi tsaf, niyyar shi bai kawo, bai halarto a ran shi yana da niyyar yin wankan tsarki ba ne, a'a, kawai ya bashi akan wankan dauda ne, to bai yi wanka ba. Akwai magaba cikin magabata wanda aka hakaito cewa sai da malam zai zo inda zai mana bayani, bari in ka riga malam zuwa. Amma niyyar ka sai ya zama wannan niyyar ba wai na in yi wankan dauda ba ne, a'a, niyya ne na in yi wankan tsarki, niyya ne na in yi wankan tsarki. To sai malam ya ce summa a'dha'il wudu'i, sa'annan ya wanke gaban alwala, marratan marratan, shudi ɗaya ɗaya, ba sai yayi biyu ko uku ba. Thumma a'lal jasadi, sa'annan ya wanke saman jikinsa. Sai malam ya ce wa tathlisu ghasli ra'si, wa taslisu ghasli ra'si, in zai yi wanke kai ya wanke su uku kamar da yadda muka yi bayani. Wa taqdimu shiqqi jasadihi al-aymani, sa'annan idan zai yi wankan ya fara gabatar da jikinsa na dama.
Wa taqlilul ma'i, sa'annan ya karanta ruwa, kai yayi almubazzaranci ya tafa facal da ruwa, alal a'dha'i, a wurin gaban da yake wankewa yayin wanka. To sai malam ya ce, kun ji waɗannan su ne ainihin mustahabban wanka. Albidayatu bi ghaslin najasati, farko ka fara wanke najasar da take tattare da kai, summa zakari, sannan al'aurarka. Fa yanwi indahu, dama niyyar ya zama zaka yi wanken al'aurar ne domin shiga cikin ainihin wanka din. Summa a'dha'il wudu'i, sa'annan ka wanke gaban alwala, marratan marratan, shudi ɗai ɗaya. Summa a'la jasadihi, sa'annan mai wankan ya wanke saman jikinsa. Wa tathlisu ghasli ra'si, wa taslisu ghasli ra'si, sa'annan wurin wanke kai ai wanki su uku. Wa taqdimu shiqqi jasadihi al-aymani, sannan idan za a yi wanka din a fara gabatar da ɓangaren jiki na dama. Wa taqlilul ma'i alal a'dha'i, sa'annan a karanta ruwa yayin yin wankan, kar kai almubazzaranci. Za ka yi wankan tsarki ka ɗibo botiki uku, me za ka yi da shi? Yayi yawa. A abin da zai wadatar da kai ba tare da kayi ainihin almubazzaranci ba. Mun bayyana abubuwan da suke ainihin ko a lokacin alaula mun bayyana cewa maza Allah ya ga sahabi shi yana ainihin alaula, ya ce masa ya kwatanta kai ya almubazzaranci da ruwa, ba a buƙatar haka. So idan kuka lura, malam bai kawo bismillah ba, amma zai yi kai wankan tsarki ba bismillah? Baya yi. A maganar da tafi da ya zama da idan dai bismillah sharadi ne na cikar alaula, to ta fi zama muhimmiya a wurin wanka sama da alaula. Ya tabbata a hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da dole sai an yi bismillah yayin alaula ko? To in dai haka ne, to ya fi cancanta a bismillah ga wanka sama da alaula. Don haka bismillah dole ne yayin wanka. Ko a alaula ya kuma ya kawo bismillah a matsayin mustahabbi, wanda mun yi bayani cewa bismillah dole ce. Hadisi ya bayyana ƙarar cewa bismillah dole. To haka shi ma wurin wanka, lallai lallai gabanin ka fara wanka sai ka ambaci sunan Allah. Manzo Allah yana faɗi a cikin ainihin hadisin Ibn Majah, yana cewa kullu amalin zibalin la yuzkaru fi hasmullahi fa huwa abtar. Duk wani aiki da yake da falala ake buƙatar samun natija a wurin shi a cikinsa, wanda ba a ambaci sunan Allah ba, to kamar an dishe shi ne, kamar ya sauka bai ya tashi ba nauyi, an dishe mai kyalle shi ya tashi sai a hankali. Ko me za ka yi, ko abin da ya zama ibada kai tsaye, ko abin da ya zama ba kai tsaye ne ibada ba, ana buƙatar ka riƙa ambaton sunan Allah kamar yadda muke bayani a baya. To don haka bismillah tana ciki. Kar ku duba ba ambace ta ba zuwa yanzu ku tunanin ai wanka ba sai an yi bismillah ba. A'a, akwai bismillah. Yadda za ka yi bismillah a alwala, haka wurin wanka in za ka fara shi ma za ka yi bismillah. Sannan niyya, kamar yadda muka sha faɗi, ba sai ka yi furci ba. A zuciyarka za ka ƙudurce za ka yi wankan janaba, za ka yi wankan haila, za ka yi wankan nifasi. Mun ambata cewa duka waɗannan wankan halayyar iri ɗaya ne, niyyar ne yake bambanta. Dukkan abin da ake yi a kowanne shi ake yi a kowanne, sai dai niyya. Wannan za ta yi ne domin janaba, wannan za ta yi ne domin haila, wannan zai yi ne domin shiga musulunci, wannan zai yi ne domin juma'a. To niyya kun ga ta bambanta, amma duk aikin ɗaya ne. Amma masu haila misali, maza sallama ya bayyana ana buƙatar lalle ya zama ruwa ya shiga, in dai ba da lalura ba, ya zama kansu ya samu ruwa, kamar yadda maza Allah ya bayyana ma Asma'u cikin hadisi da ainihin Musulmi. Saboda ai mata suna yin tsifa idan sun gama al'ada, domin wankan haila sai an yi ainihin tsifa. Wankan janaba ne ba sai an yi tsifa ba, domin idan ka ce wankan janaba sai an yi tsifa, to watakila ba za ta taɓa yin kitso ba, domin tana da aure, kullum mijinta na nan, kullum tana tare da mijinta, kullum kaga janaba zai iya samu. Idan ka ce to wankan janaban nan kuma sai an yi mai tsifa ko da yaushe, to kaga ba ranar da kitan kanta zai zauna da kitso kenan. Dan haka wankan janaba ana wanka ba tare da tsifa ba, amma na al'ada sai an yi tsifa. To kuma dukkan wankan yadda muka yi kwatancen na farkon nan da yadda ake yin cikakkiyar siffa, in kuma baka da lokacin yin cikakkiyar siffa, ko kuma baka ga damar yin cikakkiyar siffa ba, kai wannan wanda zaka gama jikinka da ruwa daga baya kai kuskuren baki, duka ya wadatar. Wani abin arzikin ma kuma idan ka gama wanka aka ce hayya ala sala, zaka iya zuwa kai sallah.
Da wankan alaulan nan da kai cikin wanka ta wadatar maka kai sallah, ba sai ka sake yin sallah in dai kuma ba ka karya ta ba. Ka fito daga wanka, liman ya kira sallah, shikenan ta tafi daidai, ka sa jallabiya ka sa kayan ka je kai sallah lafiya. To wannan shine a taƙaice. Sai malam ya ce wa man nasiya lum'atan, wanda a wurin wanka ya manta da lam'a, kamar yadda alwala take da lam'a, shi ma wanka yana da lam'a. Menene lam'a? Inda kai wankan ka manta bai samu ruwa ba, ba da ganganci ba, mantuwa ne, ka gama wankan gaba ɗaya ashe wani gaba bai samu ruwa ba. Kuma shi wanka na jama'a na tsarki yana da tsananin da fa ko ina, bayan ka ne, cikin ka ne, ko ina wasu ya shiga sai ruwa ya same shi ko ina. To sai malam ya ce wanda ya samu lam'a, ya samu lam'a cikin ainihin wankansa, wani wuri bai samu ruwa ba, au ubuwan ko kuma ba lam'a ba, abinda ake ce lam'a shine wani ɗan wuri a cikin gabanka. To wannan in ya ma kasance misali abin da ya zama bai samu ruwan ba ya fi ƙarfin lam'a, gaba ce guda, kila hannu ne ka manta baka wanke ba, kila kafa ce ka manta baka wanke ba, to me zai faru? Sai malam ya ce min ghaslihi, cikin wankansa, badara ila ghaslihi, zai dawo zuwa ga wanke wannan gurin da ya manta, hina tazakkuri, yayin da ya tuna. Ka manta da kafa, ka manta da hannu, ka manta da wani lam'a, can bayan wani lokaci sai ka tuna, a ai ban wanke wuri kaza ba, to sai ka dawo ka wanke ainihin wurin. Malam ya ce walau ba'da shaharin, ko da bayan wata ne, ka yi wanka wata ɗaya da ya gabata, dalilin dalili ya sa ka tuna lalle lalle fa da ne wankan can ban wanke kafa ba. To kaga an yi wata ɗaya ba baka sha ba, tuna wannan da kai fa sai ka dawo ka wanke wannan wuri. To ba nan ne matsalar take ba, dole ba matsala ba ne, amma ba nan gizo yake sakar ba. Sai malam ya ce wa a'ada ma salla qablahu, sannan sai ka yi dukkan sallolin da kai bayan wannan wanka. Idan ka yi wanka wata ɗaya da ya wuce, a wankan baka cika wankan ba, sai bayan wata ɗaya sannan ka tuna, to sai ka wanke wannan wurin kuma sallah ta ganka, ka riƙa sallah kenan. Akwai wani cikin magabata da aka hakaito haka, shi ma ya yi mantuwa irin wannan. Shi sai da ya sallar yadda suke cewa shekara 7, shekara 7, yana nan a littafin Sajla Masu, shekara 7. To ka kwatanta ba raka'a nawa yayi, sallah guda nawa yayi. Kuma idan ka jinkirta wankan zai iya ɓaci. Kaman alaula ne, daga lokacin da ka tuna, idan aka ce ka tuna abu baka yi ba, to lokacin da ka tuna ɗin nan shine lokacin ka yi. Da ka ce bari in jira, sallah ce kila yau muna wani rana, yau muna Asabar, to kila jiya Juma'a, kawai sai ka tuna jiya Juma'a da la'asar fa ina can muna ta fama da ko muna hanya muna tafiya har magariba ta kama mu, to da muka tsaya kuma ba mu yi la'asar ba, ni dai ko da sun yi ni ban yi ba. Ka tuna lallai lallai ban yi la'asar jiya ba, ko shekaran jiya, ko satin da ya wuce. Da ka jinkirta ka ce to bari in dan huta zuwa anjima, to ta lalace. Lokacin da ka tuna nan lokacin za ka yi ta, daidai lokacin za ka yi ta, babu jinkiri. Shi yasa shi ma wankan lokacin da ka tuna ban yi wuri kaza ba, to lokacin za ka yi shi, babu wani jinkiri, babu wani a jan kafa a kai. To sai malam ya ce wa adama salla qabla, sai ya ainihin maimaita sallan da yayi bayan wannan lokaci din. Wa in akharahu ba'da dhikrihi batala, ga malama ya faɗi. Wa in akharahu, idan ya jinkirta ainihin yin wanke wannan gaban ko wanke wannan lam'an da ta same shi ba'da zikrihi, bayan ya tuna din, batala ghusluhu, wankan ya lalace. Kun gani ko? Da ka tuna, saki duk abin da kake yi ka je ka gyara, ka wanke wani. In baka yi da sauri ba, to wankan kuma sai ka sake wani ne sabo, yanzu ba wanke gaba kawai za ka yi ba. Malam ya ce fa in kana min a'dha'il wudu'i, idan gaban da ka manta da shi yana daga cikin gaban alaula, wa sadafahu ghuslul wudu'i, kuma kayi ta wanke shi lokacin da kake alaula bayan kayi wankan, sai malam ya ce ajza, to wannan ya wadatar maka. To Kaga hannu ya fita kenan cikin lissafi, ƙafa ta fita cikin lissafi, fuska ta fita cikin lissafi, saboda waɗannan su gaban alaula ne. To bayan nan kuma ai ka yi ta yin alaula, ka yi ta yin alaula, to a ji za a. Amma idan wata gaba ce ba waɗannan ba, to kana cikin yanayi da sai ka yi wannan ramuwa na salloli da kuma wanke wannan wuri da ka samu matsala a wurin yi. To sai malam ya ce faslun, ga sabon fasali. La yahillu lil junubi dukhulul masjid, baya halasta ga mai janaba ya ainihin shiga masallaci. Manzon Allah yana faɗi cikin hadisin Ahmad, innal masjida, lalle masallaci, la yahillu dukhuluhu, in ban manta ba, lil ha'idi wala junubi, baya halasta a shige shi ga mai haila, mai al'ada, kuma baya halasta a shige shi ga mai janaba. Menene muhallin shiga masallaci? Me zai sa a shiga masallaci? Saboda a ibada. Duk wanda ya shigo masallaci, masallaci ai ba wurin fira ba ne, ba wurin shan rake ba ne, ba wurin taɗi ba ne, ba wurin wani zantuttukan kawai ba ne. Allah yana cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallaci ba wurin zauna ku yi abubuwan da kuka dama ba ne, ibada yake kawo ka. To wanda yake cikin yanayin rashin tsarki, kaga shi bai da damar yin ibada. To don haka babu dalilin da zai shigo masallaci, duk da akwai yanayin da yake bayuwa ya shigo din bisa lalura, amma abin da aka fi so, wanda yake matsala ta rashin tsarki, to ba a buƙatar ya ainihin kusanci ainihin masallaci, saboda hadafin masallaci daban, kai kuma yanayin da kake ciki baka da damar cika hadafin masallaci, baka da tsarkin yin ibada. To don haka malam ya ce ba sai ya shiga ainihin masallaci ba. Wala qira'atul qur'ani, sa'annan wanda yake da rashin tsarki ba zai karanta alqur'ani ba. Abin da ake nufi da karatun alqur'ani shine rashin tsarkin ka ya baka dama na ka samu ainihin fusha, faraga na ka ɗauko alqur'ani misali ka zanna, ko kuma ka haddace wani ɓangare, ka yi karatu, tamar karatu, kuma alhalin ba ka da tsarki. Ba a so haka ba. Duk da shi ma wasu malamai suna cewa dalili yakan kama a yi, amma dai an fi so kai karatu. Kun ji ai mun yi bayani akan ɗaukar alƙur'ani ma da aka ce sai da tsarki. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun la yamassuhu illa al-mutahharun. Ba a ma taɓa alƙur'ani sai tattare da tsarki. Idan ba tsarki ka yi haƙuri. To shi ma haka. To wannan kaga shi wancan rashin tsarkin da alaula ne ake buƙata kai ba ma kaga tsarkin wanka ai ya girma rashin tsarkin alaula, tunda shi ba alaula ce za ka yi ba, wanka ne za ka yi. Dan haka malam ya ce baya halasta ya ainihin, kamar akwai hadisi shi ma na manzo Allah sallama, riwayar Ahmad in ban manta ba, da yake cewa iqra'ul qur'ana fi kulli halin illa halil junubi. Ku karanta alqur'ani a kowane hali, amma banda lokacin da kuke cikin jaraba ta rashin tsarki. Ba za in kana so ka karanta, to je kai wanka, sai ka zo kai ta tilawa. Amma da rashin tsarki, kana tattare da rashin tsarki, kar ka shagaltu da karanta alqur'ani. To sai malam ya ce illa ayatan, illa al-ayata wa nahwiha litta'awudh wa nahwi. Sai dai idan abin da zaka karanta na alqur'ani wata aya ce guda ɗaya zaka karanta ko wani abu makamancin haka. Me yasa zaka karanta din? Saboda neman tsari. Akwai ayoyin neman tsari. Dukkan alqur'ani ma abin neman tsari ne, ana amfani da shi wurin yin duk wata buƙata da kake da a duniya da lahira, za ka iya tawassuli da alqur'ani ka neme ta. Duk wata rashin lafiya da kake fama da shi a duniyan nan, za ka iya ainihin yin tawassuli da qur'ani, Allah ya warkar da kai. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi tafiya. Suna tafiya sai suka iske wani gari, suna so su yada zango. Mun gane yada zango ai ko? Su zanna wuri kafin gari ya waye su ci gaba da tafiya. Da suka yi sallama garin suka ce, ga mu da Allah matafiya ne, muna buƙatar a ɗan ba mu masauki mu kwana. Mutan gari suka ce, a'a, ba masauki, ku yi haƙuri. Suka yi ta magiya, ku yi haƙuri, kun ga mun yi dare. Aka ce ina, ai ba za mu ba ku wuri ba. To shikenan, sai suka kama hanya. Dare ya yi, ba za su iya ci gaba da tafiya gaba ɗaya ba, sai suka samu wani wuri a ɗan gefen gari suka rakuɓe suka tsaya.
Cikin daren nan sai Allah ya aiko da ibtila'i gare mai gari, sai kunama ta harbe shi. Kunama fa ta harbe mai gari, hankalin kowa ya tashi, aka yi ta kai kawo. Duk wani mai magani da wani mai siddabaru a lokacin ya yi iya ƙoƙarin shi, dafin kunama ba mai gari sai rashin mai gari ainihin ya fita daga giya, shi ma yana ta abubuwa da ba su dace ba. Aka yi ta neman magani, sai wani ya kawo shawara ya ce, a'a, ba mun yi baki ɗazu ba? Ai kila wasu wani cikin su kasan matafiya mutum ba zai yi a tafiya ba irin dan magani, saboda ko ta kwana abu zai iya faruwa ba tare da an yi tunanin shi ba. To ai mu dan tambaye, sai aka ce bakin da muka kora muka ce ba za mu ba su, sai aka ce duk da haka dai in suna da shi ai ba za su su bayar ba. Sai aka je kuwa aka ce da Allah cikin ku akwai mai magani? Suka ce eh, muna da magani. Aka ce to mai gari ne kaza kaza. Wasu ce kai mai garin ne hana mu zama a gari ne. Suka taho, ina mai gari? Gashi shine wannan, eh, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yace ina kunamar ta harbi? Aka ce ga wurin nan. Sai ya karanta masa suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin ɗin nan zuwa wannan dhalin. Kamar siddabaru, kamar ruba'ido, kawai sai mai gari ya warware. Aka yi ta mamaki, ikon Allah, Allahu akbar. Suka yi da na sanin koransu da suka yi, aka tara musu 19 ta arziki, tumaki ne, wace kara wace itace ne suka tafi gida. Suna zuwa wani gida, kaga ai su aka ba ko, amma wani ladabi da biyayya suna tafiyar ta manzon Allah ne, sai aka zarce wani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah, gashi mun dawo da guzuri. Daga ina, me ya faru? Ai kaji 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 kaji, wane wane, mun je gari kaza, ga abin da ya faru, mai garin kuma tsautsayi ya same shi, muka karanta masa suratul Fatiha ya warware. Har manzon Allah yake ce musu, wa ma adraka annaha ruqya, ko kan wa ya ga muku suratul Fatiha tana magani? To duk Qur'ani magani ne. To dan haka wanda zai karanta wata aya kamar kul a'udhu bi rabbin nas da rabbil falaq, ba ana ce musu al-mu'awwidhatani ba, abubuwan da ake neman tsari da su. To wannan ko da kana janaba, idan zaka karanta su domin neman tsari ya halasta. Ayan nan da take kora aljanu da wurwuri, menene cikin suratul Baqara, abin da ya danganci kisar Sulaiman ɗin nan, wanda za a ga yawancin wanda ya samu matsala irin na bugewa aljanu, in aka karanta dandanan innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim, ire-iren su da ire-iren waɗannan ayoyi din, to za ka iya amfani da su duk da kana cikin yanayi wannan tun da rashin tsarki ne, sorry, neman tsarin Allah kake yi. Wala ya juzu, mala ya ce baya halasta liman la ya qadiru ala al-ma'il barid, ga wanda bai da ikon samun ruwa ainihin wanda zai iya amfani da shi wurin wanka, an yi atiya zaujatahu, ya kusanci matarsa, hatta yu'ida al-alata, har sai ya samu abin da zai iya dindima ruwan da shi. Me yake sa a samu janaba? Daga cikin dalilan ba akwai kusantar iyali ba? To idan ka san kana da matsala ta rashin ruwa, ko kuma ga ruwan amma ba za ka iya wanka da na sanyi ba, kuma kai na sanyi ne kawai da gare ka, to baya halasta ka kusanci iyalinka. A faɗin malam a wannan masdarin, ka kusanci iyalinka, saboda kuma idan ka kusance ta gari ya waye, asuba ta yi, ai kaga ba abin da za ka iya wanka da shi, ba abin da za ka. Sai malam ya ce hatta yi al'alata, har sai ya zama kana da abin da za ka iya ɗumama ruwan da shi. Kila kana da gas kuka, kila kana da itacen da za ka hura, kila hita kake da ita a cikin banɗaki ko wani makamancin. Amma wannan maganar da yawa cikin malamai suna ganin bayan da za a yi mutum yana da iyali kuma ya nisantu daga kusantar ta in ba da wani dalili ba. Idan har kusan rashin kusantar ka zai jawo maka matsala, lalura, sha'awa lalura ce. Wani lokaci idan ta fisgi mutum, hankalin shi yakan fita daga jikin shi ma. To bayan da za a yi kuma a danne ma wannan da za a iya yin taimama, saboda wanda ya tashi da janaba, yanzu wanda ya mafarki ya tashi da janaba kuma bai da ruwan da zai yi wanka, me zai yi? Taimama zai yi. To kai ma sai ka shiga wannan tunda lalura ce. To don haka wanda malamai da yawa suna ganin bayan da za a hana mutum kusantar iyalin shi, sai dai an so ɗin ka tanaji ruwan da za ka yi amfani da shi. Amma idan ya gagara, ka kusanci iyalin ka, in gari ya waye bayan da za a kai wanka, kai taimama zuwa Allah ya kawo lokacin da za ka samu ruwa ko kuma abin dafa ruwa zai zo, kai wannan. Amma kakkai nisanci iyalinka a lokacin buƙata, musamman idan rashin kusantar zai iya samar da matsala.
Wannan shine maganar da malamai suka yi akan wannan. An ya ce zawjatahu hatta yu'ila al'alata illa an yahtalima. Malam ya ce sai dai idan mafarki ne. To dama idan mafarki ne kai, ai mafarki baya buƙatar izini ko? Mafarki ba zai yi ma kwankwasa ba ya ce to zan zo, ka tanaji ruwa ko ba tanaji ba, a ba wannan. Shi kawai sai za ka yi ne, sai dai ka tashi ka ga abin da ka gani. To idan ainihin yahtalima ne, yayi mafarki ne, to fala shay'a alaihi. Wannan babu komai a kan shi, saboda mafarki ne, mafarki ne. To waɗannan su ne abubuwan da suka danganci wanka gaba ɗaya. Jama'a, wanka baya yiwuwa mutum ya zama cikin yanayi na addinin musulunci, musamman a shekarun da ya kai Munzali ba, sai yana mu'amala da wanka. Dole ne, dole. Kuma kun ji rikicin shi ma, idan kana yi ma ya zama baka wata gaba ba da tsawon lokaci ba, sai ka maimaita ta, sai ma ka dawo da sallah. Wanda yake nuna maka muhimmancin shi. To kuma mun kwatanta, mun yi bayani akan yadda ake yi cikin sauƙi. Wanka bai da wahala. In ma ba za ka yi wancan siffar ba, kana ganin daki ɗakin da aka yi maka yayi yawa, kila zai dan daure maka kai ko zai baka sarkakiya, kawai yi ambaliya cikin ruwanka abinka. Kai niyya ka kwarara maka kanka ruwa, kawai ka tabbatar da ni an samu umu, dukkan jikinka ya samu ruwa. Idan aka yi haka shikenan. Shi kuma wannan da yake da yanayin janaba, kar ya lizimci karanta alƙur'ani. Alƙur'ani abu ne mai tsarki. To amma idan ya kama neman tsarin Allah ne, to ba za kuma a ce in ka shiga yanayin neman tsari kuma kaka ce kun ka kula a'udhu bi rabbil falaq da rabbin nasi, kamar yadda muka ce ai ana ce musu al-mu'awwidhatani. Yaushe, me yasa aka saukar da manzon Allah kula a'udhu bi rabbil falaq da rabbin nasi? Saboda lokacin da aka yi masa sihiri ne. An yi ma manzon Allah sihiri, kuma ya aka je aka yi sihirin aka birne shi cikin rijiya. Manzon Allah ya ta fama da rashin lafiya, an yi amfani da gashin kan manzon Allah ne aka mai sihiri. Wani bayahudi ya mai sihiri. Bayan wannan ya faru, manzon Allah ya ta rashin lafiya, ya ta rashin lafiya, ya ta rashin lafiya. Sai da bayan wani lokaci sannan Allah ya bayyana masa wane wane ne ya ma sihiri, kuma an bar sihirin wuri kaza, kuma ga abin da zaka karanta ka samu kuɓuta. Me ya abin da zai karanta ɗin nan? Qul a'udhu birabbil falaq da rabbin nas. To kuma da ya karanta, aka je aka ɗaga rijiyar, aka hangis, aka ga sihirin komai da komai, ga gashin sa aka yi amfani da shi. Shi yasa yawanci masu sihiri sukan yi amfani da abin da ya danganci wanda za a yi masu sihiri. Wani lokaci za ka ce an ce a samo ƙasar da ya taka. Da yawa ana yi. Abin da ya dangance shi, a samo rigarsa, ko a samo wani hankicinsa, ko a samo gashinsa, ko a samo kumbarsa. To kuma wallahi sihiri kai mutum wuta yake kai tsaye. Duk wanda yake sihiri dan wuta ne. Saboda mu'amala ne, kana yin al'amari ne contrary to Allah. Allah ya kaddara ya ce ai kaza, kai kana ganin za ka iya juya kaza din. Wani bai da kuɗi, za mu iya sa ya kuɗi. Wani bai da kasuwa, za mu iya sa ya kasuwa. Wani bai da haihuwa, za mu iya ba shi haihuwa. Kaga kana ɗaukan aikin Allah kana ɗora wa kanka. To kai wane ne ka ɗauki aikin Allah ka ɗora wa kanka? Ko addu'a ba a yarda wani ya roki wani Allah ba a abin da haƙƙin Allah ne. Ko manzon Allah ba a roƙon shi. Ko rantsuwa ba a yarda kai rantsuwa da wani Allah. Ko manzon Allah ba a yi rantsuwa da shi, ba a cewa dan na rantse da Annabi Muhammadu, ba a yi. Haƙƙin Allah ne. Ba wai dan manzon Allah bai kai ba ne. A'a, dan haƙƙin ba nashi ba ne, na Allah. Shi da bakin shi yake cewa a cikin hadisi ma, man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk wanda zai yi rantsuwa ya rantse da Allah ne ko ya shiru. Ba a yin addu'a ga wani Allah. Ka je kana wane ka taimake ni da lafiya, wane ka ce, saboda me? Shi yake da lafiya, shi yake da bokayen da kuke tambaya, kuke roƙon kuɗi su azurta ku, shi in yana da kuɗin zai ma bokanci? Ka je wurin boka kana da Allah in zama miliyoniya nan da shekara mai zuwa, shi bokan ka kalli ɗakin shi. Duk cin zanzana, duk yana ga ta nan kaca kaca da shi, in za ka tafi ma sai ka bashi sadaka. To amma wannan kuma kace in kura na maganin zawayi aka ce taimakanta mana. Wanda ka gan shi a cikin yanayi kaca kaca gashi nan, kai kuma kana buƙatar ya maka. Boka a bani ilimi, a sa ya ɗana ya karatu, ba sai kaza, shi ma da safe za ka ga ya wanke ɗan shi ya kawo shi makaranta. Duk yaudara ce, 419 ne wallahi.
Ya makan shi an ce za ka roƙi mutum riga ka ta jikinsa. Kai boka kana fama da wani misali na ƙarya da wani ga kanan dai har asha asa aka bara, kuma ka ce gaba da lafiya, waye kai gaba ka lafiya ba? Sauran gidan shi ka tambaye shi yana siyan maka, wallahi dare na yi za ka zo bakin shago a amma ka baka na sauro. To kai ko kana da iko, ashe ba za ka iya maganin sauran gidanka ba? Iko ga Allah yake, tsari kaddara ga Allah take, komai ga Allah yake. To don haka mu dogara gare shi, shi kadai ya wadatar mu. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Ina muka kuskure, Allah ka gafarta mana. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga taimama. Yanzu mun gama da babin wanka, za mu shiga taimama insha Allah. Abinda muka faɗi ya zama daidai, Allah ka ba mu lada. Inda muka kuskure, Allah ka gafarta mana. Allah ka yaye mana shi cikin zukatanmu. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
تهب للدرجات العليا يا ذا المنة يا رب.